A shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi tuntuɓe ya faɗi a yayin ziyararsa da ya kai wato Turkiyya, inda a lokacin ana tarbarsa ya faɗi. Wannan ba shi ne na farko ba. Kafin mu kawo muku bidiyo, za mu so ku mana share, ku mana liking, waɗanda ba su ga irin abubuwan da ya faru ba su ma su gani, saboda labarin information ya kamata ka san irin abubuwan da suke faruwa a garinka, a kuma ƙasarka da kuma wata ƙasar ma. Bola Ahmed Tinubu ne yanzu muka samu wannan gajeren bidiyo inda aka nuno su lokacin da ya isa Turkiyya, inda yake ganawa da shugaban ƙasar Turkiyya. A wannan lokaci ana tafiya sai ya yi tuntuɓe ya faɗi. Majiya mai ƙarfi sun bayar da cewa gwamnatin Najeriya ta bayar da cewa wannan tuntuɓe kowa ma na iya yin sa. Ya yi tuntuɓe ne da kafet wanda yake a kuma ƙasa, inda muka ga mutane da yawa, musamman ma a Najeriya, sun ɗora wannan bidiyo. Kowa yana faɗan albarkacin bakinsa a wannan bidiyo. Wannan ba shine na farko ba da faɗuwar shugaban ƙasar Najeriya. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin faɗuwarsa da ya yi a lokacin independent, a ranar independent. Wannan ma an samu tuntuɓe ya samu ya faɗi. Sai dai wasu suna ganin cewa a'a, rashin lafiya ce ake so a ɓoye wa jama'a. Har yanzu dai ba shi da lafiya, ba shi da isasshen lafiyan da ya kamata ya mulki ƙasa irin Najeriya. Ana nan dai ana ta tattaunawa akan wannan lamari, inda wasu suke ganin ya kamata ya sauka saboda bai da lafiya, saboda shi shugabanci sai kana da cikakken lafiya ne ake yin sa. Wasu suna ganin dagiya ce wannan dai ake ta yi, ake ta rarrafawa, amma bai cancanta ya zama shugaban ƙasa ba. Dai wannan abu ya faru ne a yau, wato 27 ga wata, lokacin da ya kai ziyara Turkiyya, a lokacin da kafin ya yi wato speech, kafin ya gabatar da kansa kenan. Ilahirin Najeriya wasu suna alhini ga irin wannan abu, suka ce kowa zai iya riskarsa, kuma rashin lafiya ne, kowa zai iya riskarsa, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ana ganin zai iya gabatar da duk wani abu da ake so shugaba ya yi. Sannan kuma ana ganin shi ne yanzu wanda zai iya ci gaba da mulki idan aka yi wannan zaɓe na 2027. Lallai Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin duk yadda za a yi ya ga ya samu wannan mulki kuma ya samu wannan goyon baya a wajen jama'a da suke Najeriya dai da sauransu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan faɗuwa ta shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, inda a yanzu shine kawai ake ta nunawa? Wannan bidiyo ne ya ɓulla a shafin X, wato Twitter kenan, inda ake ta yin magana akan wannan abu. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan faɗuwar? Shin kana ganin rashin lafiya ce ta yi tsamari ko kuma dai a'a, kawai dai faɗuwa ce? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta wajen abin da za a tattauna.